Kenan ya za su yanzu? Sai sun bi ta ga hanyar ECOWAS a lokacin da za su zo su yi destabilizing kin waɗannan ƙasashe. Sai me yasa suka matsa suka ce sun kai ma Nijar hari? Dan me? Ai wancan sauran ƙasashe ba su ce ba za su kai musu hari. Dan me suka ce sun kai ma Nijar hari? Magana tana ƙasa. Me yasa Nijar sai sun kai mata hari?
Alhaji Bubakar, akwai waɗanda suka ce wai wannan decision da shugabannin Niger, Mali, Burkina Faso suka take, wai yana cikin interestin su individuals, ba na kasansu ba. Wai suna ganin wannan garuka guda uku ga, wai suna ganin kamar suna son su yi wani abin da zai yi difficult ko za su use as a pretext kar su hold democratic election, kar su zo a yi zabe domin su koma civilian rule. Wai shi sa suka yi wannan abin nan. Domin in ka dubi wanga guda guda uku, manyan shugabannin ƙasashe uku ga duka sojoji ne. Wannan me za ka gama wannan mutane? Sun suna da point, an yi shi ne domin kar a return to democracy?
To ai wannan su ne ma ai mafi wanda ake cewa banzaye a bisa kan fannin siyasa. Ba su da wani point ko guda. Ka gane? Sai yanzu mu dawo, ai a komai in ina maka magana hujja nake kawowa. Menene democracy? By definition, democracy. Democracy by definition is the power by the people, for the people. Democracy is the power by the people, for the people, to the people. Ita ce democracy ko? Shi ne iko na wanda mutane su suke yin shi, kuma ikon wannan zuwa ga mutane ake yin shi. Ita wannan democracy kin da aka kawo, aka kakaba mu ita. Yau kusan shekara 30 da demokradiyya ta zo a cikin waɗannan ƙasashe namu, babu wani ci gaba da muka samu. To za mu zan muna bisa kan wannan tsari wanda ba mu ci gaba ba, muna nan mu ne ƙasashe mafi talauci a duniya, wanda kullum mu ne sai dai bara, sai dai bankin duniya ta ba mu kuɗi, amma muna da arziki a ƙasa, amma talakokin mu suna nan suna wahala. Wata democracy wadda ba za ta haɓaka tattalin arziki ba, wadda ba za ta kawo kiwon lafiya ba, wadda ba za ta kare ta'addanci ba, to ba ta da amfani a cikin ƙasa. Kenan ban ga ba amfani wannan demokrasiya ke. Duk waɗannan 'yan demokrasiya kin da suke ta a sojoji wajen ka a komo demokradiya ne, shi yasa ba su so su sabka. Su waɗancan 'yan sai da yawo gudun da suke saboda suna zaluntar talakawansu, saboda waɗannan ƙasashe su ma abin da zai saura ne yanzu. Duk waɗannan sauran ƙasashen ku da takin shi ya kamace su dan a dawo bisa kan inda 'yan ƙasa za a taimaka musu. Duk wanda bai ya kishin ƙasa, wanda kuma bai kishin ci gaban Afirka, to 'yan ƙasar shi su za su tashi da shi. Kenan yanzu in aka ga wannan AES sun ci gaba, kenan duk sauran ƙasashe hannunsu a gaban su ma sun san waɗancan 'yan ƙasashen talakawa za su bi wannan tsarin irin na Nijar da na Mali, nan da shekaru za su gani waɗannan ƙasashe guda uku suna ci gaba, suna gani economy sun iya haɓaka, suna gani suna yin abubuwa. Yanzu tunda aka ku da takin wannan cikin waɗannan ƙasashe guda uku, development da suka samu, ci gaban da suka samu, Allah kaɗai ya san da shi. A da
Zan maka wani tambaya ku. Wato kuna sauraron mu on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Malam wato Bubakar, Alhaji Bubakar Musa Garba, Papa Post. Yanzu kai kana defend wannan decision, kana gan kamar ya dace, kuma ka ce wai democratically yana da valid. To amma wasu da suka ce wai waɗanga leaders, shugabanni, ba su son democracy, kai kuma ka ce su ne democrats nan. To yanzu wannan decision da suka take, wasu sun tambaya su ce an yi shi da referendum ne ko dai a'a su suka take position as leaders, suka utilize wannan power su over the people? In an ce dai ana batun democracy ne, a ya kamata da sun shawarce mutanen kasan through wani abu kamar referendum. Me za ka ga muna?
To ai su sojojin waɗannan na waɗannan ƙasashe, ƴan ƙasar su su ne suka ce suke. To ai kaga lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, ai kaga inda mutane suka fito da fifi suka ce sun goyi bayan sojawa. Inda su waɗancan ƴan demokradiyya sun yi aiki, da lokacin da aka yi kudeta ƴan demokradiyyan inda sun yi aiki, talakawa su za su fito ce ban masu sai demokrasi muke so, tunda demokrasi ta yi.
Amma ni da kai mun sani, Alhaji Bubakar, mun san kaman in aka yi juyin mulki, fitowan jama'a su zo suna kara kawai bai gwada kaman an bi tsarin democracy ba. Domin at the end of the day an ce mutane nan ba su yi magana a the ballot box ba. To wannan wurin nan ne matsalan yake. Ya za ka ya ka ce wai wannan ka painting shi democratically now?
To ai mutane diya, the big mistake da suke committing shine Suna limiting kin demokrasiya a bisa kan kawai aje a yi zaɓe. Kaga shi ne ai matsalar da Turawa suka ɗora mu a cikin wannan tarko. Ka gane ko? Kamar yadda na ce muku, by definition democracy is the power for the people, by the people, to the people. To yanzu wannan demokrasiya kin ba wai an yi limiting kinta ba ne kawai wai aje wai kawai a yi vote, aje a jefa ƙuri'a. Shine abin da Turawa ke cewa demokrasiya. Demokrasiya abin da zai kare tattalin arziki kuma ya kawo kwanciyar hankali kuma ya sa haɓaka ta 'yan ƙasa su ji daɗi, shine ake ce ma demokrasiya. Ba wai kawai zaɓe ba. Su mutane abin da suka ɗauka demokradiyya a je kawai a jefa ƙuri'a. In aka jefa ƙuri'a shi kenan a ce wannan ya ci. Kuma in aka jefa ƙuri'a ko sata aka yi, su waɗannan Turawa su za su zaɓi wanda suke so su ce shi ya ci, ba wai abin da 'yan ƙasa ba ne suka zaɓa. Kenan kaga a nan bai kasance ba gashi da suna power by the people, ka gane ko? Kuma aikin da za a yi to the people ba ne za a yi ta to the, gashi da suna, waɗanda suke colonial powers, su ne za a je a ma aiki. Su ne waɗanda suka zaɓe su, ba 'yan ƙasa ba suka zaɓe su, da su suka kawo su. Yanzu zaɓe da aka yi a Nijar, kowa ya sani, duk wanda yake na Allah ne ya san Bazoum bai ci zaɓe ba. To wannan shine shari'ar ce ta zaɓen da bata kare ba, kuma Allah halika aka yi kudi takin wannan 'yan ƙasar Nijar da yawa ka tambaye su za su rantse maka diya ce Bazoum bai ci zaɓe ba. Zaɓe da aka yi, aka je aka yi ta ƙwace wannan keskin zaɓe, a da bindiga ake ɗora ma mutum aka a ƙwace, ko a zo a wa'ansu gurare inda babu mutane diya sai a ce an yi zaɓe an samu wajen more than 100% a ce mutum ya ci zaɓe, wanda kuma mutanen 'yan kaɗan ne. Haka suka yi da sata da sauransu suka ci. Kuma na farko suka saba ma doka ta shari'a ta Nijar, wanda shi bai kamata ba ya yi ma takara a Nijar. Duk da haka nan aka zo aka ci zarafin 'yan Nijar. To ina demokrasi take a nan? Ina demokrasi? Amma Tura suka ce eh ta yi, tunda shi iya biya musu bukatun su. Kamar can baya da nace maka, in ka ji Tura sun ce kai na kirki ne, to ka je ka binciki kanka, ko a je a diba nan president su ce ko SK iya buku sake aiki. To wannan shine, ba wai ta tsaya ba ne, ta kasance ne.
In suka ce kana ƙoƙari, bi mana kana serve musu interest su kenan.
Yawwa, kana sarkin musu interest su shine kenan, kana biya musu bukatun su shikenan, sai ai kai ai yanzu ana demokrasi a ƙasar nan. Amma inda aka hana su su yi sata sai su ce babu demokrasi, sai su ce ana kuntata ma talakawa, ana kaza ana kaza, wane ne wane ne. In yaso sai su zo su yi ta propaganda, su huto cikin channel channel kin su waɗanda za su yi ta propaganda su ce ga wata ƙasa can wani dictator ya ɗauki iko. Ai kaga a Turki da aka zo aka ce ai aka so ai kudeta, aka so ama Erdogan kudeta, ɗan ƙasa su da kansu suka fito suka kwankwasa suka ce in dai hal ana so amma Erdogan kudeta to sai an kashe su, za a zo a je a iske Erdogan saboda suna san shi. Kenan kaga shi ake cewa demokradiya. Amma su ɗan tura mulkin mallaka sai ce ai wannan ai dictator ne, ka gane ko?
Na ina fahimce ka, ina fahimce ka. Bi ma'ana yanda su Chinese suke take decision, mutane kuma suke go along with it, yana nufin kaman suna support abin kenan. In ba haka ba ne da sun nuna ba su ransu against wannan abin. Na fahimce ka.
Eh mana. Of course, inda ƴan ƙasa ba su san Tani, ai da ba da kansu za su fito su ce ma su Tani su sabka su bar ikon. To da yake su Tani kansu da suka yi da takin, ai abubuwan ba su ba ne suke tafiya da shi yanzu. Mu ƴan ƙasar Nijar mu ne muke tafiya da abubuwan da yake faruwa, ba su Tani ba ne. Tani su kawai abin da ƴan ƙasa suka ce ku yi shine suke yi. Mu da jima muka ce su fita sai yawo, ran mu iya bacewa saboda walakancin da sai yawo suke mu. Muka ce su fita, ban ma san sai yawo, tunda sai yawo yanzu ba ta an Afirka ba ce, ta Nasaru ce, ta Amurka ce da Turai da ƙungiyar Turai. Tunda duk wani taro da ake na sai yawo sai ka ga Nasaru sun tafi suna jire su gani abin da za a yi. Yanzu ka gani yanzu an kirayi shi Tinubu da shi da wancan president na Ivory Coast, na Cote d'Ivoire, Ouattara, sun tahi sun gama kuran a kwaran shi saboda su ɗauko wani sabon makirci da za su ma waɗannan ƙasashe guda uku su tarwatsa su. Yanzu hanyar ce suke bi. Amurkawa a lokacin da aka yi kudeta, ai ka gani a lokacin da su ba su yi ba magana, suka ƙyale aka kori Faransawa. Amma ana cikin wannan hali Nijar ta shiga cikin kangi na wahala, muna tsammani su abakanmu ne, sai suka yi shiru suka ƙyale mu, suka yi intervene. Inda suka yi intervene ko suka ce ma sai yawo suka mata magana, sai yawo ba yanda za a yi ta ci gaba da ɗauke da mu sanction da sauransu ko su riƙe boda. Amurka tana magana sai yawo ta bari. To amma da yake Amurka suna tare da su, suna so su ma su zalunce mu. To ka gani yanzu da suka gani dai mun kawo mun ce yanzu za mu yi alaka da Rasha, tunda Amurka tunda suka zo, in kana tuni, gashi da suna Deputy Secretary of State tamu ta nan ga lokacin da ta tafi can, menene ta ce? Ta ce in za su yi aiki da Nijar in har dai ba su yi alaka da Rasha ba, in ba a kawo Wagner ba. A lokacin da aka Wagner, a lokacin nan kafin wannan shugaban Wagner ya mutu, wannan Prigozhin kafin ya mutu, a lokacin nan ai tunda aka yi kudeta, secretary da na Amurka ya tafi, a wannan kin shi mataimakin shi ta tafi, duka hankalinsu ya tashi.
Saboda menene? Suna gudu kal mu je mu kawo waɗanda suke gani su a matsayin maƙiyansu ne. Dan maƙiyansu ne, mu maƙiyanmu ne, ina ruwanmu? Shine Mandela ya ce abin da aka sa ma mutane aka wai in kun ce.